Ka nemi mace kana son ta kam, ka zo da gaskiya, za ta baka haɗin kai ku yi zaman tare. Sai dai ka zo da wani manufa ne daban to. Amma in dai ka zo da gaskiya, kana son auren gaskiya, za ku sasanta sai a yi auren. Sunana Army Warrant Officer Grace Peter. Gaskiyan dai dan ba su san matan sojojin ba, in suka san su baya ba za su ji tsoron auren su ba. Dan wasu suna ce wai matan soja ba sa haihuwa, wasu suna ce ba sa zaman gida, duk dai duk wannan magana suke yi. Amma in ka nemi mace kana son ta kam, ka zo da gaskiya, za ta baka haɗin kai ku yi zaman tare. Sai dai ka zo da wani manufa ne daban to lokacin ne kuma za ka ga su ma za su juye maka har su duke ka ko kuma su je su kulle ka. Amma in dai ka zo da gaskiya, kana son auren gaskiya, za ku sasanta sai a yi auren. Eh, suna zuwa. Dan bariki in ka shigo za a tambaye ka wa kake so ka gani. Za a barka ka je ka ga wanda kake so ka gani har ka fita, ba wani matsala ciki. Kuma na yi amma ban aure su ba, ni na auri soja ne.
To ba ku shirya ba ne ko su ne dai suka yi nuna rashin gaskiya?
A'a, ba wai ba mu shirya ba, ni dai kawai lokacin dai ina ɗan yaranta. To lokacin da kuma na zo na yi shirin aure sai na auri soja. Zai ci riba mana. Ka auri soja kamar ka auri Najeriya ne, zai ci riba, akwai riba. Ga gida, in bai da gidan zama ko kuma yana biyan haya, zai iya dawo su zauna gidanta. Tun da dai zai kiyaye dokokin bariki. Kuma asibitin soja za a yi using HNIS ɗinta ana biya musu buƙata a asibiti da ita da shi da yaran. Kaga wannan ma wannan wani cin gaba ne daga gunshi. Muna kula da mazajenmu, muna kula da yaranmu. Ai da kyar ka ji wai yaron soja ya ɓace